Assalamu alaikum. Ga wani hadisi, ‘yan uwana musulmi, wanda zan gaya maku, kuma abin da yake gwadawa kuna ɓata lokacinku ne, ku ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, ku ce zai kawo muku sauƙi. Wannan ba ta yiwuwa. Sami'tu Aba Usib maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, atani Jibrilu bil himma wa ta'un, fa amsaktu humma bil Madina wa arsaltu ta'un ila Sham, fa ta'un shahadatan li ummati wa rahmatan wa rijsan alal kafir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaushe Jibril ya mashi wannan abin? Kun gani kenan a Makka ne, ba a Madina ba. Me yasa ya sa zahi a Madina, ya ce bai son ya kai ɗa'una a Sham? Kuma ina aka samu ɗa'un ɗin? Yaushe aka samu ɗa'un? Shekara nawa bayan ya mutu? To shin wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zaɓe? To wai me ya zaɓa mana wannan rayuwa? Shugabanni jahilai shine ya zaɓa mana? To ku je ku yi karatu kuma ku tagardama, kuma ba za ku gyaru ba har abada in ba ku karatu. Assalamu alaikum.